Zuwa Hausa Romance Channel, ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ci gaban labarin Boƙararriya a Makka, kashi na 8.
Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sai ku biyo mu cikin shirin. Shigowa malam ya yi mata godiya, haka masu Baba Lami. Inna Hadiza ta ce, "To yi muna, ki duba irin ƙoƙarin da wannan baiwar Allah ta yi. Ki daure, ko me zai faru ki koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki yi haƙuri, shi zaman aure ibada ne. Yi na yi bari na bari shi kenan, ko don martabar mahaifinki da gidan da kika taso. Kar ki kalli na waje su baki sha'awa, kowa fata yake ya samu irin ni'imar da kika samu. Kalli kaya kamar 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi, don girman Allah ki yi hankali ki nutsu." Ƙasa ta yi da kanta ta share ƙwallar ƙarya ta ce, "Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina da yardar Allah ba za ku ji wata matsala daga gurina ba." Daɗi ya kama malam ganin yadda suka haɗu suka yi mata faɗa kuma ta ji ta amsa. Albarka ya saka mata ya koma zaure domin ci gaba da karatu. Ƙarfe 2 Momi ta tafi tare da bata kuɗi sosai ta yi murna. Ƙarfe 8 na dare Mamman ya aiko kiranta. Sai da ta gama ɓata lokaci sannan ta fita tana ware hanci, tsayawa ta yi a ƙofar gida ta jingina da ƙofar gidansu ta ce, "Barka da dare." "Barka dai masoyiya, kin ga kuwa yadda kika koma tamkar wata balarabiya, ke daman matar manya ce irina." Da sauri ta ɗago jin furucinsa na ƙarshe ta ce, "Mamman, kai sauri ka faɗi abin da ya kawo ka, saboda bacci nake ji, gobe za mu fara zana jarabawa." Murmushi yayi ya ce, "Wallahi na ƙagu ku gama jarabawan nan na ganki a cikin gidana, kin zama mallaki na, Yumuna ranar ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Wallahi yau ga Yumuna ta zama mallaki na, muna tare da juna, kai Allah ya nuna min ranar nan, yasin ranar sai na yi sadakan nama, a san cewa yau ɗan gidan sarkin fawa zai auri Yumuna zubin Larabawa matar manya." Kallonsa ta ya ci hular ƙauraye dantsan hannunsa da guru da yake rigar jikinsa ‘yar shara ce. Ɗauke kai ta ita bata san wace irin ƙaddara ce ta kai ta ga soyayya da Mamman ba. Ga baki ɗaya alamun rashin wadata ta gama ko'ina na jikinsa, rigar duk ta koɗe, halawutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, dole ta nuna mai bambanci tsakanin ita da shi, ta rabe mai tsakanin aya da tsakuwa. "Masoyiya, ya kika shiru kin bar ni ina ta zuba yawa ‘ya'yan kanya?" Dafa kanta ta yi ta ce, "Mamman, ciwo kaina yake, ina buƙatar hutu, ka zo ka cika ni da zance, ka ga sai an jima." Sakar baki yayi yana kallonta har ta shiga cikin gidansu, shafa kansa yayi ya ce, "Ba komai, aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi." Kai tsaye gidansu ya nufa, tun daga soro yake jin tashin muryar mahaifiyarsa, da sauri ya ƙarasa tare da yin sallama. Mahaifinsa ne ya amsa, amma ita ko kallon inda yake ba ta yi ba. Ta ci gaba da cewa, "Wallahi idan har kina son zama lafiya, kar ku kawo min wannan mara kunyar yarinyar cikin gidan nan. Kaf garin nan waye bai san ta ba a fagen rashin kunya? Yau kusan sati 3 kenan ta ganni a hanya. Ko nunawa ba ta yi ta san ni ba, balle ta gaishe ni. Don haka kuka sake ta shigo cikin gidan nan, sai ta ɗanɗani kuɗarta, sai na gasa mata aya a hannu. Me ake yi da mara tarbiyya ya ƙwallafa rai sai ya aure ta? Duk ya bi ya rame ya ƙanjame, ni wallahi da a ce ‘yar uwarta ce Nazifa, ba zan ce ba na so ba. Daman ko lokacin da ka kai kuɗi ba don raina yana so ba. Ba na son ta, ba na so, ba na son wannan auren, ba da yawuna za a yi shi ba. Yanzu Asabe, abin da kika yi kin kyauta kenan? Me yarinyar nan ta miki? Duk kin bi kin tsane ta. Ita ba aikata wani abin take ba na ba daidai ba, amma lokaci ɗaya kin tsane ta. Haba Asabe, abin da kike aikatawa ba daidai ba ne. Yanzu an kusan bikin shine kike tada mana da hankali, da me yaron nan zai ji? Da kunji kunjin biki ko da abin da kike yi?" Cewar Babba mahaifin Mamman. Mamman wucewa ya bai ce komai ba, zama ya a ɗaki ya zabga tagumi, inna ta yi mana ta yi da me zai ji. Kwance ya rasa inda zai saka kansa saboda tashin hankali, yana son Yumuna baya son abin da zai raba shi da ita. Yana so su gina ingantacciyar rayuwa mai tsafta wacce za ta ginu har zuwa tsufansu. Share zufaye lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi, gyara kwanciyarsa ya ƙudundune a bargonsa da ya gaji da cin duniya duk ya fatattake. Daga haka a bacci ya ɗauke shi.
Washe gari Yumuna suka fara jarabawa, tunda suka fara bata ƙara saka Mamman a idonta ba, duk kiran da zai mata ba ta ɗaukar wayar, a cewarta zai takura mata. Washe gari da suka gama aka kawo kayan lefensu ranar Inna Hadiza har rawa ta domin saurayin Shamsiya ya yi bajinta ya zuba mata kaya. Mamman kuwa ba wani abin arziki, ashe abin a zuciya yake ba wai ƙarfi ba ne. Haka Baba Lami ta ce suna zaune suna cin abinci, Yumuna ko bin ta kansu ba ta yi ba. To ita meye haɗinta da wannan kaya? Ko a zuciyarta ba ta ji rashin daɗi ba, saboda sai kana son mutum kake kishinsa. Shamsiyya ce ta kalli Yumuna ta gefen ido, ita fa wannan kwanton ɓaunar da ta yi ba ta gane mai ba. Anya kuwa ba akwai wata a ƙasa ba? Duk san duniya irin na Yumuna ta nuna ko a jikinta ko dai wani abin arzikin Mamman yake tsara mata, shi ya saka bata sauke mai buhun tijara a kansa ba. Assalamu alaikum. Baba Lami ta ce wa alaikas salam. Yaron da aka turo ya ce, wai Yumuna ta zo in ji Mamman. Kallanta Baba Lami ta ji me za ta ce. Ita kuwa Yumuna ba ma ta nuna ta ga yaron ba, balle a saka ran za ta yi magana. Wannan yarinya ba dai kafiya da taurin kai ba. Yawa kafurar farko, haka Baba Lami ta ce a zuciyarta. A fili kuwa sai ta ce, Yumuna, ke fa ake kira. Ajiye wayarta ta yi a kan cinyarta ta ce, Baba, ai ke za ki ba shi amsa ba ni ba. Yanzu ina magana ina saka ƙafana ina fita, labari zai sha bamban. Za ki kwashe min albarka ne ki ce ba ni da kunya. Inna Hadiza ta ce, to Allah ya kyauta, kai je kaka ce tana zuwa. Tashi Yumuna ta saka hijabinta ba wanda ta yi wa magana ta fara tafiya da sauri. Baba Lami ta ce, Yumuna, ba za ki ɗauki dadduma ba, kullum ba ki da tunanin karrama baƙo ki saka mai abin da zai zauna, sai ki bar shi a tsaye sai ka ce wani soja. Jingina ta yi da bango, jikinta duk ya yi sanyi zuwa sati mai zuwa, zuwa yanzu tana gidan Mamman, don haka jikinta ya yi wani irin sanyi. Amma zuciyarta nan a tsaye take, tana nan akan ƙudurinta. Ta ce, Nazifa, je ki ki ɗauko min. Tashi Nazifa ta cikin sauri karta da keta, ta miƙo mata amsa ta fita. Yana zaune akan wani dutse, shimfiɗa daddumar ta ta zauna ta ce, gani. Da sauri ya ɗago, ajiyar zuciya ya sauke ya ce, wallahi ban ma san kin iso ba, ina ta tunani na zata ba za ki fito ba. Wai masoyiya, me ya canza min ke lokaci guda, na kasa gane kanki. Ba kya ɗaukar wayata, ko zan yi kira 100 ba za ki ɗauka ba. Don girman Allah ya muna, ki tausaya wa zuciyata, da me zan ci? Ke ki innar mu tai, wallahi ina cikin matsala. Kura mai ido tai ta kasa kifta, a zuciya ta ce, kai taka mai sauƙi ce. Ƙasa yayi da kansa ya ci gaba da cewa, ki tausaya min ko yaya ta gurinki na samu rangwame. Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗauke kanta daga kallonsa da take ta ce, Mamman, aurenmu ina tunanin ba mai ɗorewa ba ne, tun yanzu ka fara ƙorafi. Jarabawa nake, ina son hutu, amma kai baka fahimtar haka. Kowane bawa akwai irin tashi ƙaddarar. Ka dinga sauƙaƙa wa kanka, Ubangiji shine masanin gaibu. Da sauri ya ɗago ya ce, shikenan, wallahi Yumuna ko me kika yi daidai ne a gurina. Ba kya taɓa yin laifi, zan jure komai, na san wataran sai labari. Anya kuwa Mamman ba jinsin mayu ba ne, kai akwai lauje cikin naɗi, irin wannan naci haka? Turƙa shi. Ta raya wannan a zuciyarta, a fili kuwa sai ta ce, dare yana yi. Da sauri ya ce, to da me da me kika tsara, ina so in baki kuɗin da zaki duk abin da kike so in har bai fi ƙarfina ba. Tashi tsaye ta ninke daddumar ta ce, a'a bar shi wallahi, ka yi abin da ya dace, ba ni da buƙatar komai, ba abin da na tsara, ni ba abin da zan yi, saboda me ranar farin ciki ce fa. Lumshe idanu ta saki wani murmushi wanda ake kira da yafi kuka ciwo ta ce, Mamman kenan, ni na ce ka yi abin da ya dace. Tashi tsaye yana karkaɗe rigar shi ya ce, kar fa ya zamo abin magana Yumuna, a ce baki komai ba. Au, kenan da riya za ka bani kuɗin, da ba don haka ba ko ƙarfan fana dattin aljihu ba zan gani ba. Ta faɗa tana tsire shi da manyan idanuwanta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, wallahi Allah ko ɗaya, kawai dai kin san halin mutane, musamman ma ƙawayenki da suke 'yan duniya, kar su dinga ganin kamar baki sa'ar miji ba. Ba na so a dinga yi miki kallon ƙasƙanci Yumuna. Idan da hali duniyan nan gabaki ɗaya a ce mallaki na ce, zan iya mallaka miki. Kallonsa take baki sake ta ce, gwari da ka fito fili ka faɗa min abin da ke ranka, ka daina ɓoyewa a zuciyarka. Kaga ƙawayena ne, ni da su kallon da kake mana kenan. To ba komai Mamman, akwai can za a yi hisabi. Wato shi yasa 'yan gidanku suke min wani irin kallon da na kasa fassara shi.
Haba Yumna, wai me yasa duk hanyar da na kauce kar na biye miki sai kin ƙara fasa wata? Ni da bakina na faɗa miki haka? Yumna, ki daina abin da kike yi, kar haƙƙina ya kama ki. Banza ta yi mai ta shiga cikin gida tana ƙunƙuni. Baba Lami ta ce, "Yumna, lafiya kika shigo kamar an je hoki?" Sai ta kanta ta yi domin kar su gane me yake faruwa ta ce, "To fa na shiga uku, gani kika yi an cillo ni?" Kallon kallo suka shiga yi tsakanin Inna Hadiza da Baba Lami. Ganin haka Yumna ta shiga ɗaki tana dariya. Tunawa da ta yi ta bar wayarta a tsakar gida, da sauri ta fito, ɗaukanta ta yi ta shiga ɗakinsu, zama ta ta zuba tagumi. Shamsiya ce ta shigo. Zama ta ta ce, "Yau Yumna, me kika shirya? Lokaci fa yana ƙurewa, ga katin can ma da Mamman ya bani jiya baki taɓa ba. Ni nawa har na gama rabawa, kamar wacce ba kya son auren nan. Yumna, me yake faruwa?" A fusace ta ce, "Uwarki ce, daman tun ɗazu na ga bakinki yana motsi. Ashe abin da zaki tambaye ni kenan. To ban sani ba, idan ma wani ya turo ki, ki je ki faɗa mai duk abin da kika yi niyya. Yau nake jin baƙar jaraba, ina jin cewa ni na kawo Mamman gidan nan na ce ina son sa. Sai kuma na dawo na ce ba na son sa saboda ba ni da hankali, ban san me yake damuna ba. To wallahi duk wanda ya ƙara tarata da wannan maganar sai na gurje mai baki. Haba, daman tun da na dawo kallon da ake min kenan. To ya san zan wasa wukata, wani ya ƙara tarata da wannan zancen zai ga me zai faru tun da ku ba ku san zuru ba." Sum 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 Shamsiya ta tashi ta fita, Baba Lami ta fito ta ce, "Wai ke Yumna, me ya saka kin iya neman magana da tijara? Yanzu da a ce ta yi abin nan bata neme ki ba fa. Allah ne ya san kaɗai me za ki yi mata. Wallahi ki gyara halayenki, gidan wani zaki, duk wani datti ki zubar da shi a ƙofar gidan nan. Idan kika tafi da shi wallahi ba lallai su raga miki ba kamar yadda mu muke raga miki. Baba Lami, muna ganin mutuncinki, tun kafin ranki ya ɓaci ki ɓace mana daga gani, ko yanzu mu tarwatsa miki ƙwaƙwalwa." Da gudu Baba Lami ta fita har tana tuntuɓe, Yumna tana ganin ta fita, ta kwanta tana dariya har ta riƙe ciki, ta sani sare idan ba haka ta yi mata ba, ba za ta rabu da ita ba, za ta yi ta magana ne, ita ba ta san zuru ba har sai malam ya shigo ya ishe ta. Daman ta lura haka take so, ɗaga ƙafafuwanta sama ta yi ta ce, "Maganin biri karen maguzawa ɗan kan uba, wa ya gaya miki Barna gabas take? Wallahi kafin na bar gidan nan sai na seta muku zamanku ɗan durin uwa. Haka kurin ku takura min wani banzan zance ai ta magana ɗaya, aure ne na yarda zan yi, to me kuma kuke buƙata bayan wannan?" Bayan fitar Baba Lami, ɗakin Inna Hadiza ta tafi ta zauna tana zara ido sai leƙe take yawa wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ganin haka Inna Hadiza ta ce, "Lami, lafiya na ga kina ta tagumi?" Ya yau ni na ga tashin hankali. Daman ni na san yarinyar nan wallahi ba ita kaɗai ba ce, shi ya saka take iya shegen da ta ga dama. Malam bai sani ba, tsoro na ɗaya na faɗa wa malam abu ya ɓaci. Kama haɓa Inna Hadiza ta yi ta ce, "Me ta ce miki? Na shiga uku. Ce min ta za ta fasa min ƙwaƙwalwa idan ban fita daga sabgar su ba." Ta faɗa ƙasa-ƙasa domin tana gudu ta jiyo su lamari ya ɓaci. Wani yawo ta haɗiye mai ɗaci ta ce, "Mun shiga uku, ni wallahi dama yau za ta bar gidan nan. Ta je can ta ƙarata, sai barazana take mana da rayuwarmu. Daga wancan sai wannan, kalli fa abin da ta yi mana kwanaki. Allah ne da sauran kwananmu a gaba." Baba Lami ta ce, "Wallahi kuwa, gwara ta tattara ta bar gidan nan ko ma samu sukuni, haba, wannan masifa da me ta yi kama?" Har ƙarfe 9 suna tattaunawa akan wannan matsala ta Yumna. Washe gari Shamsiya ta fita tana rabon katin Yumna. Tunda ta fita Yumna take Allah Allah ta dawo ta ci ubanta, tunda ta faɗa mata ba ta ji, to za ta yi maganinta. Tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya, haka ta dinga zagaye tana kaiwa tana komowa. Su Inna Hadiza ido ne kawai nasu, domin lamarin Yumna sai addu'a har wajen azahar tana wannan kaiwa tana komowa, domin yau dole ta hukunta Shamsiya don uwar babanta. Assalamu alaikum, da sauri ta fito jin sallamar Shamsiya, sai dai wani abu da bai mata daɗi ba tare suke da malam, dole ta yi saranda, ja da baya ta yi. Malam ya ce, "Yumna, ashe baki da lafiya, yanzu ‘yar uwarki take faɗa min, me yasa tun da wuri baki faɗa min ba?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Na ji sauƙi ma ba kamar lokacin da na tashi ba." Zama ya cikin kulawa ya ce, "Me ke damunki?" Yumna ta ce, "Zazzaɓi da ciwon kai ne, amma alhamdulillah yanzu na ji sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi, amin ya Allah," ta ce. Tashi yayi ya ce, "Shamsiya, je kike ɗauko min allo na yi mata rubutu."
Shamsiyya da daman tana tsaye tun da ta shigo ta kalli Yumuna, ta san 'yan bala'in sun motsa. Shiga ɗakinsa ta yi ta ɗauko mai allo, Yumuna ta shimfiɗa mai tabarma, zama ta yi a kusa da shi. Rubutu ya zauna yana yi jefi-jefi yana tambayar ta ko tana da damuwa. Yana tausayin rayuwarta sosai saboda ba ta da uwa. Shi ɗin ba mazauni ba ne balle ya san me yake faruwa. Duk da ya san halin ‘yar tasa ba kanwar lasa ba ce. Yumuna ba ta nuna mai akwai wata matsala ba, da ya gama ya wanke ya ba ta tasha. Amsa ta tasha, suka ɗan taɓa hira, ana kiran sallar magariba ya fita, ita kuma ta tashi ta yi sallah. Bayan ta idar ta kwanta a tsakar gida tana jin rediyo da wayarta. Zama kusa da ita Shamsiya ta yi, sarai ta ganta sai dai kamar bata ganta ba. Ta ci gaba da jin rediyonta idanta a rufe, yaran gidan suka yi ta wasan jakai, ƙwarai Yumuna ta yi lafiya. Dada ne tun da ta fito tsakar gidan nan ba wanda zai ƙara wani ƙwaƙƙwaran motsi. Idan kuma mutum ya yi taurin kai to fa jikinsa zai faɗa mai. Tana cikin jin rediyo Shazali ɗan gidan Baba Lami ya faɗa mata, aiko ya ci ubansa, domin duka ta yi mai tas, ta ja tsaki ta koma ɗaki ta kwanta. Baba Lami tana jin ta amma bata yi ƙoƙarin magana ba domin ba mutunci za ta yi mata ba. Washe gari Shamsiya ta ɗinka musu kayansu da yake ta iya ɗinki, Yumna ce dai bata iya ba saboda ita bata ga me za ta yi da sana'ar basir ba. Bayan ta gama ta kai mata wajen kayanta ta ajiye. Haka rayuwa ta ci gaba da wakana, yau ana sauran kwana ɗaya ɗaurin aurensu, kowa ya zo na Arlit amma banda Ahlam da Jurej. Hakan bai wani bawa Yumuna mamaki ba tunda ta san shi dai ba mutunci ya cika ba. Shi da matarsa biyu ce ta haɗu, shi ba mutunci haka ita. Juhud ma bata zo ba, sai Yusra sai Momi da kakarta ta wajen uwa. Sosai suka nuna mata gata domin ko ɗinki ɗaya bata saka ba a kayan da Mamman ya kawo mata. Zazzaɓi ne ya rufe ta, Fa'iza da Nana suna tare da ita. Fa'iza ce ta ce, "Wallahi muna ban ga abin damuwa ba, dukkin bikin takurawa kanki, ke wallahi ki gode wa Allah ma da za ki je ki ci ‘'yancin kanki." Murmushi ta ta gyara kwanciya, zuciyarta ba daɗi. In ban da tsabar rashin hankali, wani cin ‘'yancin kai, ce mata aka yi a nan gidan ba ta cin ‘'yancin kanta. Ita wannan ciwon ba wai na damuwa ba ne, tana ganin baƙon watanta gab yake da zuwa, cikinta ma ciwo yake. Tashi ta ta dafa kanta ta ce, "Don Allah ciwo Momi, ba ni da lafiya, kaina ciwo yake da cikina." Tashi Fa'iza ta ta fita, ba jimawa ga baki ɗayansu suka zo har da Yusra. Momi ta ce, "Subhanallahi, tun yaushe ne baki da lafiya amma kika shiru da bakinki?" Amai ne ya taho mata, da sauri ta fito tsakar gida ta dinga kwara shi, kowa sannan ya dinga yi mata. Bayan ta gama, Momi ta wanke mata jiki, kama ta tai suka shiga ɗaki, ta kwantar da kanta a cinyar kakarta tana sauke ajiyar zuciya. Daman haka period yake mata, baya mata ta daɗi, ba ƙaramar wahala take sha ba. Magani Momi ta bata ta sha, bacci ya ɗauke ta, ko kamu ba a yi da ita ba saboda ba lafiya sosai, tana jin jiki. Washe gari rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sosai mutane suka taru daga gari daban-daban, domin malam na da mutane ga kuma mahaifin Mamman Alhaji Dauda mai wuƙa sarkin fawa. Masallaci ma kasa ɗaukan mutanen yayi, wasu suna waje, ɗaurin auren Shamsiya aka fara. Sannan na yi muna lokacin da mai shela ya shaida an ɗaura aurenta ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Tuni ta fara kwara amai, jikinta ya zugage, tasmomi ta gyara ta tare da bata magani. Bayan an gama, Mamman da saurayin Shamsiya suka shigo domin gaisuwar surukai. Sai a lokacin ma ya ga ba ta da lafiya, sosai ya tausaya mata. Bayan ya fita ya koma gida, mahaifiyarsa sai cika take tana batsewa, ko gaisuwarsa ba ta amsa ba. Wannan kenan. Mu haɗa shirinmu na gaba masu saurare domin jin ci gaban wannan labarin naku na
Boƙararriya a Makka.